الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Al'ummar musulmi, huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 30 ko wani abu makamancin wannan ga watan Jimada Athaniya, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 12 ga watan 1 shekara 2023 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin al-Ghifari, da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Tana magana ne akan wato koyarwar musulunci da kuma bayanin musulunci akan hukunce-hukunce da kuma ladubba da ya kamata mutumin da aka yi wa haihuwa ya kiyaye. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani daga cikin abun da kan zama sanyin ido, farin ciki da kwanciyar hankali ga ɗan adam a wannan rayuwa ta duniya da ma ta lahira shine Allah ta'ala ya azurta shi da ‘ya'ya wa'inda za su gaje shi. Babu shakka ‘ya'ya wata kyauta ce ta musamman da Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi ma wanda ya so daga cikin bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki a cikin Suratu Shura, yana faɗin wato irin bunƙasar mulkinsa da kuma ƙudurarsa. Yake cewa mulkin sammai da ƙasai mallaki ne na Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Allah subhanahu wa ta'ala yakan bayar da kyauta ta ‘ya'ya mata ga wanda ya so daga cikin bayinsa, wasu kuma yakan ba su ‘ya'ya maza. Kaso na uku daga cikin mutane su ne wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala yakan cakuɗa masu, ya haɗa masu maza da mata, sai kuma kaso na huɗu su ne wa'inda Ubangiji ta'ala bai ƙaddare su da haihuwa ba. Don kar wani ya tambaya cewa meye hikima a cikin karkasa mutane akan wannan tsari, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe ayoyin da cewa innahu alimun qadir. Hakika shi Allah subhanahu wa ta'ala mai cikakken ilimi ne, alim ala wazni fa'il lil mubalagha, mai cikakken ilimi ne, qadir kuma wanda yake mai ƙudura, mai cikakken iko. Don haka duk abin da kaga yayi, subhanahu wa ta'ala yana sane, kuma akwai dalilin da yasa yayi haka. Sai dai ka iya gano dalilin a wasu lokuta kuma ba dole ba ne ka iya fahimta. Sannan duk abin da yayi, yayi ne saboda shi ne wato mahalicci, shi ne mamallaki, shi ne mai cikakken iko da mulki na bunƙasa da ƙasaita. Wannan kenan. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani daga cikin abun da musulunci bai manta da shi ba, bai kuma wato kawar da kai dangane da shi ba, kamar yadda dama babu abun da musulunci bai yi bayani a kansa ba, shine bayani akan hukunce-hukunce da ladubba da suke da alaƙa da jariri ko jinjiri ko kuma abin haihuwa. Balma musulunci ya kula da al'amarin jarirai sababbin haihuwa, ya kuma yi bayani kan ladubba da hukunce-hukuncensu daki-daki, dalla-dalla. Wa'innan hukunce-hukunce da wa'innan ladubba suna da yawa ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da za mu iya ambatawa ko ya dace mu ambata a wannan matsaya a wannan lokaci su ne abubuwa kamar haka. Na farko, daga cikin provision da Musulunci ya yi wa jariri shine tun kafin ya zo duniya akwai tanadi na musamman da Musulunci ya yi masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a cikin hadithin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da Abu Dawud da Sijistani da Ibn Majah da kuma al-Imam Darimi a cikin Sunan suka fitar, cewa inda a ce ɗaya daga cikin bayin Allah yayin da ya zo zai kusanci iyalinsa kusanta ta auratayya ko ta kwanciyar aure, sai ya karanta wannan addu'a, ya ce: "Bismillahi, Allahumma jannibini shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana." Wannan lafazin Muslim kenan. "Thumma qaddara bainahuma fi dhalika aw qudiya waladun lam yadurruhu shaytanun abada." Idan mutum ya karanta wannan addu'a lokacin da zai kusanci iyali, sai kuma Allah ya kaddara masu ko ya kaddara ma wannan bawa samun ɗa ko ‘ya, to Allah zai ba wannan abun haihuwa kariya ta yadda shaiɗan ba zai iya cutar da shi ba. Malamai sun yi bayanai daban-daban me wannan jimla take nufi, amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu iya ambata maganganunsu ba. Almuhimmu shine nemawa abin da za a haifa kariya da garkuwa, wato nema masa prevention, wiqaya, tun ma kafin ya zo duniya. Abu na biyu, nemawa abin da aka haifa tsarin Allah a lokacin da aka haife shi. Wannan kuwa za mu fahimce shi a cikin ƙissar kakar Annabi Isa alaihi salam, mahaifiyar Nana Maryam alaihi salam, matar Imran. Kamar yadda muka san ƙissarta da yadda ta yi alwashi ko bakance cewa duk abin da ta haifa za ta sadaukar da shi ya zama mai hidima wa ɗakin Allah, mai hidima domin tsarkake wurin bauta na Ubangiji. Sai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare ta ta sauka lafiya, amma lokacin da ta haifi abin da ta haifa, sai Allah ya ƙaddara abin haihuwa ya zo a matsayin mace. Sai take cewa, "Ya Ubangiji, na haifi abin da na haifa a matsayin mace, kuma namiji ba ɗai yake da mace ba, ni tunanina mace zan haifa." Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ai Allah ya fi ta sanin, Allah ya fi ki sanin abin da kika haifa." Da haka nan take sai ta fara addu'a, ita mahaifiyar Nana Maryam alaihi salam, matar Imran, kakar Annabi Isa alaihi salam, ta ce, "Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim." Na farko, ya Ubangiji, bayan na raɗa mata suna kaza, sannan na biyu ina nema mata tsarinka da ita da zurriyarta daga shaiɗan abun nesantawa daga rahama. Sai ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ji wannan addu'a tata, sai ya ce, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya," har zuwa ƙarshen abin da Allah ya faɗa. Ubangiji ta'ala ya karɓi addu'arta kuma ya tarbiyyanci, ya reni Nana Maryam, ya kula da ita tarbiyya, kula ta musamman, har abin da ya faru ya zo ya faru. Irin haka ne ake buƙatar lokacin da mahaifiya ta sauka lafiya, in dai tana cikin hayyacinta, to ta yi wa abin da ta haifa addu'a, ta nema masa tsarin Allah, ta nema masa albarka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ma kuma mahaifi, irin abin da ake buƙata kenan. Abu na uku cikin abubuwan da ake buƙata mutum ya ladabtu da su yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da ɗa ko ya azurta shi da ‘ya, shine lokacin da aka sauka lafiya, kar ya damu da me aka haifa, namiji ne ko mace. Babban abin da ake so ya fara yi, in dai ya samu tabbacin an sauka lafiya, to ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
An samo athari daga Abdullahi ɗan Dukain, shi kuma yake cewa ya ji daga Kathira bana Ubaid, Allah ta'ala ya masu rahama, cewa Sayyidatuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, ta kasance idan aka haihu a family ɗinsu, wato takan yi tambaya, an sauka lafiya? Da an ce eh, sai ta ce alhamdulillah. Ba ta damuwa da me aka haifa, namiji ko mace, a'a, an haihu lafiya, an sauka lafiya, ɗa ya zo lafiya, eh, to abin da take fara yi shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan abin da zai biyo baya ya biyo baya. Wannan hadisi yana cikin Al'adabul Mufrad na al'imamu al-Bukhari. Abu na huɗu cikin abubuwan da ake so mu ladabtu da su yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ɗa ko ‘ya shine mu yi kiran sallah ga kunnan wannan abun haihuwa, jariri ne ko jaririya. Duk da wasu malamai da yawa sun da'afa wannan hadisi, wasu ma sun wadda'a shi, kamar irin su al-Imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, da sauran malamai, amma kuma hadisi ne wanda al'ummar musulmi da yawa sun daɗe suna aiki da shi. Sai wasu malamai suke ganin cewa babu laifi, za a iya yin kiran sallah a kunnen jariri. Me hikimar haka? Dan ya zamanto daga cikin abin da ya fara ji a duniya shine kalmomi na tabbatar da kaɗaitaka da wahadaniya na Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar cikin abubuwan da ake so mu yi ko mu kiyaye ko mu ladabtu da su yayin da Allah ya azurta mu da abin haihuwa shine idan akwai dabino, wato mu tauna wannan dabino mu ɗiga akan harshen jariri ko jinjira. Wannan kuwa saboda sannan a yi masa addu'a ta neman albarka. Wannan kuwa saboda athari da aka samo daga ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, kamar yadda al'imamu Muslim ya fitar a cikin littafinsa na Sahih, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan kawo masa jarirai ko sababbin haihuwa yara, sai ya yi masu addu'a, ya nema musu albarkar Ubangiji, sannan kuma sai ya yi masu attahanik, ya tattauna dabino sai ya ɗiga masu wannan zaƙi akan harshensu. Wasu malamai suna ganin cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne zai yi haka, domin shi ɗin muna da tabbacin cewa dukkanin abin da yake da alaƙa da shi albarka ne, amma wanda ba shi ba fa, yawun wani wanda ba shi ba zai iya tabbatuwa cewa akwai albarka ko babu, wannan wani abu ne na gaibi. Amma wasu malamai suka ce a'a, hatta mutanen kirki da bayan Allah za a iya neman su yi wa jariri haka, amma wanda ya fi cancanta ya yi shine mahaifi. Mahaifi shi ya fi dacewa ya yi ma ɗansa wannan abu na attahanik, shine ya tattauna dabino sai ya ɗiga masa zaƙin. Idan babu dabino, malamai suka ce sai a ɗiga zuma. Idan babu zuma, dukkanin wani abu mai zaƙi za a iya amfani da shi. Menene hikimar haka? Malamai ko masana na wato halittar ɗan adam da kuma abin da yake da alaƙa da gangar jikinsa suka ce duk lokacin da ya kasance jariri ya fara ɗanɗana abin da yake mai zaƙi, to wannan yakan zama wani special prevention da protection, kuma wannan yakan bawa kayan cikinsa ko hanjinsa wani irin support, wani irin ƙarfi na musamman. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani wato akwai abubuwa da yawa da malamai suka kalato dangane da wannan abu da yake da alaƙa da attahanik. Daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci ta koyar da mu a matsayin ladubba da ya kamata mu kiyaye su shine abin da yake da alaƙa da suna, raɗawa jariri suna ko kuma sanya masa suna. Wannan kowa kamar yadda al'imamu Ibn Qayyim al-Jawziya ya ambata a cikin littafin sana Tuhfatul Maulud bi Ahkamil Maulud, wato yayi bayani filla filla dangane da abubuwa da suke da alaƙa da jariri da haihuwarsa da abin da ke biyowa baya. Littafi ne wanda yake da shafi kusan 400 ko wani abu makamancin wannan. So daga cikin abin da ya ambata a cikin wannan littafi shine sanya wa yaro suna ko raɗa masa suna. Shi ko saka suna, idan aka haifi jariri, mahaifi shi ya fi cancanta ya raɗa wa ɗansa suna. Malamai suka ce da a ce za a samu misconception ko misunderstanding tsakanin mahaifi da mahaifiya, wannan ta ce kaza za a sa, shi kuma ya ce kaza za a sa, to a nan wurin za a fifita Maganar mahaifi sama da maganar mahaifiya, domin shi ya fi ta haƙƙi a wannan ɓangaren. Don haka suna da mahaifi ya raɗa ma ɗansa shi ne dama yake da wannan dama, sai fa idan ya saryar da damarsa ga wani ɗan uwansa ko ga matarsa ko ga wani abokinsa ya ce ga ɗana wane ka sanya mashi suna, to a nan babu laifi. Wane lokaci ake so ka raɗa wa ɗanka suna? Malamai suka ce kana da ɗayan zaɓi guda uku. Ko dai ka raɗa masa suna ranar da aka haife shi, wannan kuwa saboda hadithin da al-Imam Bukhari ya fitar a cikin littafinsa na Sahih, kuma hadithi ne ingantacce cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kawo masa jarirai, sahabbai su kawo su ranar da aka haife su, ya masa addu'a ta neman albarka, ya masa attahani, sannan kuma sai ya ce sunan wannan jariri wane. Zaɓi na biyu, bayan kwana 3, idan ka so za ka iya yin haka, saboda akwai athar da aka samo daga magabata wa'inda sukan yi haka daga cikin tabi'ai da makamantansu. Zaɓi na uku shine ka jinkirta sanyawa yaronka suna ko raɗa masa suna har sai bayan yini na bakwai. Rana ta bakwai sai ka sanya masa suna, wannan kuwa saboda hadithi da aka samo daga sahabi wato Samura, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa al-gulamu murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaqu ra'sa. Wato kamar yadda Imam Ahmad ya fitar a cikin littafin sana al-Musnad da kuma al-Imam al-Muhaddith al-Asri Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce a cikin Mishkatul Masabih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin haihuwa wato akan yanka masa dabbarsa ta suna a yini na bakwai, sannan kuma sai a ambaci sunansa a yi masa aski. To abin da yake da alaƙa da suna, wane suna ya fi dacewa ka saka wa ɗanka? Suna mafi falala, mafi daraja wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so shine Abdullahi ko kuma Abdurrahman. Wa'innan sunaye guda biyu babu kamar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin Al-Adabul Mufrad cewa ahabbul asma'i ila Allahi Abdullahi wa Abdurrahman. Mafificin sunaye a wajen Allah wa'inda Allah ya fi so, Abdullahi da kuma Abdurrahman. Wa'innan su ne the best sunaye da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so. Amma hadithin da ke nuna ahabbul asma'i ila Allah ma ubbida wa hummida, malamai suka ce wannan hadithi ne da'ifi. To wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu sai kuma sunaye, wato daga cikin sunayen Allah idan aka jingina wannan ɗan zuwa ga ɗaya daga cikin sunayen Allah da suka tabbata. Misali a ce Abdul Quddus, ko a ce Abdulrahim, ko a ce Abdul Malik da sauran irin wa'annan. To su ne suke da mataki na biyu. Sai kuma mataki na uku shine wato sunayen annabawa. Misali Ibrahim, Musa, Dawud, Suleiman da sauran irin wayannan sunayen. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasammu bi asma'il anbiya, ku raɗa wa ‘'ya'yanku ko ku rinka saka wa ‘'ya'yanku suna sunayen annabawa. Malamai suka ce mataki na huɗu shine sunayen sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan kuma sai sauran sunaye su biyo baya. Ba ana nufin wajibi ba ne sai ka saka ɗaya daga cikin wa'innan sunaye, amma babu shakka su ne suka fi albarka, su ne suka fi daraja, su ne suka fi falala. Kuma abin da ya fi dacewa ka yi kenan sama da ƙaƙale-ƙaƙale na wasu sunayen da suke da wahala wanda suke sunayen zamani. Ba laifi ba ne ba, domin suna ko da Hausa aka sa shi in dai ya cika wasu sharuɗɗa to yana iya zama halattaccen suna. Amma kamata yayi ya kasance ɗanka yana biyarin, yana karɓa sunan wani bawa daga cikin bayin Allah na ƙwarai, wata baiwa daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Ya ku al'ummar musulmi, daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da jariri wanda ya kamata wato mu kula da su a matsayin ladubba shine yanka masa dabbar suna, abin da ake cewa al'aƙiƙa. Ita wannan dabba ta suna, malamai na musulunci suka ce wato sunna ce mu'akkada Ga wanda ya samu damar yankawa. A cikin Majmu'u Fatawa wa Rasa'il na Al-Uthaymin, Allah ta'ala ya masa rahama, a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya ambaci wannan magana. Wane lokaci ake yanka ita wannan dabba ta suna? Ana yanka ta ne a yini na bakwai. Sai dai a nan akwai bambance-bambance, ko wato fahimta ta malamai ta sha bambam. Akwai wanda suke ganin cewa an ce yini na bakwai, to za ka ƙirga daga ranar da aka haifi jariri. To idan ka ƙirga daga ranar da aka haifi jariri kuwa, idan an haife shi yau, to ranar Alhamis ne yinin shi na bakwai, domin ka ce Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Kenan bayan kwana 6 za a yanka dabbar a yi mashi suna, domin manzon Allah cewa tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, za a yanka masa a yininsa na bakwai. Wasu malamai suka ce a'a, ba za ka ƙirga da yinin da aka haife shi ba, musamman idan an haife shi bayan zawali, bayan rana ta kauce daga tsakiya, lokacin sallar azahar yayi, to sai ka ƙirga wato daga gobe, sai ya kasance bayan kwana 7. Me ake so a yanka? Ana yanka raguna guda biyu ne idan Allah ta'ala, ko dabba guda biyu idan Allah ya azurta ka da ɗa namiji. Ita kuma mace akan yanka mata dabba guda ɗaya ne. Akwai hikimomi da maganganu na malamai akan wannan masu yawa, wanda ba za mu iya ambata su ba a daidai wannan gaba. Al-Imam Ibn Majah ya fitar da wannan athari, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi. To shin yana halatta a yanka ma abin suna dabba ɗaya? Misali, an haifa maka jariri, sai baka samu damar samun dabba guda biyu ba, ya halatta ka yanka ɗaya? Eh, ya halatta idan abin da kake da shi kenan. Wane lokaci ne ya dace idan misali ranar suna baka samu dabba ba, to wane lokaci ne zaka iya yanka masa? Malamai suka ce sati na sama, misali bayan sati 2 sai ka yanka idan baka samu ba a satin farko. Bayan sati na biyu baka samu ba, sai ka yanka wato a sati na uku. Daga nan in baka samu ba kuma, to shikenan, wannan sunna ta fada a kanka. Dama ba a ce dole sai ka yanka ba, sunna ce mai ƙarfi kamar yadda muka ambata. Abin da ake buƙata kuma idan an yanka dabba wato ta suna shine a samu wani sashe na naman a bayar da shi a matsayin sadaka, domin ya zamanto ibada ce da ake neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya sanya albarka a cikin wato wannan abun haihuwa. Malamai suka ce, kamar da al-Imam Nawawi ya ambata a cikin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, da kuma Ibn al-Munzir, da kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, suka ce dabbar ake so a yanka a bayar da wani sashe na naman sadaka, ba kuɗin dabbar ake so ka raba ba. Wani ya iya cewa to ai shi yanzu a ina zai samo dabba? Kila yana wuri kaza ne, kila yana wuri kaza ne. To amma bari ya yi monetization, wato sai ya mayar da kuɗin, ya ba da kuɗin dabbar a matsayin sadaka. Malamai suka ce abin da aka fi so shine ka bayar da nama ɗin a yanka a bayar da shi sadaka. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Tambaya Adam, mutumin da ya girma bayan shekara 25, 30, 40, sai ya samu tabbacin cewa ba a yanka masa dabbar suna ba saboda wani uzuri, saboda wani dalili, shin ya halatta ya yanka ma kansa wannan dabba ko bai halatta ba? Al'imamu Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya yarda da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kansa ya yanka ma kansa dabba ta suna bayan an turo shi a matsayin annabi, kamar yadda Abdulrazzaq As-San'ani ya fitar a cikin Al-Musannaf, kuma Sheikh Muhammad ibn Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin As-Silsilatul Ahadithu Sahiha. Sannan wasu daga cikin malamai suna ganin cewa za a yi aiki da wannan hadisi. Ibn Sirin yana cewa law annahu ko law a'lamu annahu lam yu'akka anni, da dai a ce na san ba a yanka man dabbar suna ba, la aqaqtu an nafsi, ya ce da na yanka ma kaina in bayar sadaka, tunda yanzu ina da dama, tunda yanzu Allah ta'ala ya hore mani. Al-Imamu Al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, yana cewa idza lam yu'akka anka fa'aqqa an nafsika, idan ba a yanka maka dabbar suna ba, in kana da dama ba laifi ba ne ba ka yanka wa kanka dabbar suna.
Daga cikin abin da malamai suke ambatawa, jariri da aka haife shi amma sai ya zo a duniya a matsayin matacce, ya faɗo duniya a matsayin ɓari, shin za a yanka masa dabbar suna ko ba za a yanka masa ba? Shin za a saka masa suna ko ba za a saka masa ba? A Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin At-Tamimi, Allah ta'ala ya yi masa rahama, a cikin wani shiri da yake na Liqa'ul Bab Al-Maftuh yake cewa: idza wulida al-mawludu ba'da tamami 4 ashhur fa innahu yu'aqqu anhu wa yusamma aidan. In dai an haifi jariri bayan ya cika wata 4, to za a raɗa masa suna, za a kuma wato yanka masa dabbar suna. Amma idan bai kai wata 4 ba, to lokacin babu buƙatar haka, domin in ka bibiyi hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an nuna cewa bayan wata 4 akan hura wa jinjiri mai akan hura mashi rai bayan kwana 120, kamar yadda ya zo a wancan hadisi sananne. Idan ya kasance an maka haihuwa kuma ranar suna shine ranar idin babbar, wato sallar babbar sallah, sallar layya, to a nan kuma baka da dama, abu ɗaya ne zaka iya yankawa, to ya zaka yi? Malamai suka ce sai kai niyyar wato layya, kuma kai niyyar yanka aƙiƙa, kuma zaka samu lada a wa'innan ɓangarora guda biyu. Me ake faɗa yayin da za a yanka dabbar suna? Malamai suka ce ana so mutum ya ce: "Bismillahi wallahu akbar, Allahumma laka wa ilaika hadhihi haqiqatu fulan." Ya ce da sunan Allah, sannan ya girmama Allah, sannan ya ce: "Ya Allah, wannan na yi ta, wannan ibada ta yanka na yi ne domin ka kuma zuwa gare ka, wannan dabbar suna ce ta wane," kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya fitar da kuma al-Imam an-Nawawi ya wato ya ambata a cikin al-Majmu'u Sharh al-Muhadhab. Abu na ƙarshe saboda yanayin lokaci shine aske gashin jariri ko wato ko abun haihuwa. Malamai suka ce daga cikin sunna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine idan aka haifi abun haihuwa, to bayan ya cika kwana 7 ana so a yi mishi aski, musamman idan namiji ne. Meye dalilin su? Shine abin da aka rawaito daga Abi Rafi, yake cewa wato Sayyidatuna Fatima, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, lokacin da ta haifi Alhassan, to ta ce a aske gashin kansa, sannan kuma a yi sadaka da wato fidda, azurfa, wadda ta kai adadin yawan gashin kan ga miskinai. Sai malamai suka ce to idan aka haifa maka jariri, in har kana da dama, a yini na 7 idan aka aske gashin kan nasa, sai a auna gashin kan nasa. Kai yanzu tunda baka amfani da zinare ko azurfa, ila kana amfani da dollar ko pound ko naira ko euro, to sai ka auna abin da zai kai nauyin wannan wato gashin, sai ka bayar sadaka. Wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta a cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadithi Manaris Sabil. Ya ku yan uwa musulmi, sannan kuma idan san samu ne, sunna ce a yi wa jariri kaciya ko shayi a rana ta 7, amma ba wajibi ba ne ba, ana iya jinkirtawa idan har akwai abin da ake ganin shi ya fi zama maslaha. Daga ƙarshe, saboda yanayin lokaci, za mu tsaya a nan, amma mu sani cewa daga cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ya koyar da al'ummarsa, shine cewa idan kana da yara, jarirai ne ko wanda suka fara rarrafe ne ko wanda suka fara tafiya ne, ma damar suna shekarun yarinta, to ana so lokaci zuwa lokaci ka rinka yi masu addu'a, ka ɗora hannunka a saman kansu, ka ce "U'idhuka" idan guda ɗaya ne, in su biyu ne ka ce "U'idhukuma", idan mace ce ka ce "U'idhuki bi kalimatin lahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan karantawa Alhassan da Alhusaini irin wannan addu'a, har yakan ce da su: "Inna abakuma kana yu'awwidhu bihima Isma'ila wa Ishaq." Mahaifinku, yana nufin kakansu kenan, shine Annabi Ibrahim, ya kasance yakan nema wa Annabi Ismail da Annabi Ishaq tsarin Allah da wannan addu'a. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai yakan yi wa ‘ya'yansa irin wannan addu'a. To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye, mu riƙa yi wa ‘ya'yanmu irin wa'innan addu'o'i.
lokaci zuwa lokaci domin nema masu kariya da garkuwa a wajen Allah madaukakin sarki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya mana zurriyar mu. Allah ta'ala ka sa ‘'ya'ya su zama farin ciki da sanyin ido a gare mu duniya da lahira. Ya Ubangiji ta'ala, ka sa ‘'ya'yanmu su zama abin da zai taimaka mana wajen samun rahamarka da shiga aljanna. Ya Ubangiji, kar ka ba mu ‘'ya'yan da za su zama mana matsala. Ya Ubangiji, kar ka ba mu ‘'ya'yan da za su zama ma al'umma matsala. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsi wa thanna bil mala'ikati al musabbihati bi qudusi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, faqala azza min qa'ilin subhana inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu صلوا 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 عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.